A jama'a, salamu alaikum. Akwai tambayoyi guda huɗu wanda za mu ansa su. Tambaya ta farko ita ce, a wai da gaske ne an Israel sun kashe Prime Minister gwamnatin Huti da ministan tsaronta? Tambaya ta biyu ita ce, wannan attack ɗin da Rasha ta kai Ukraine na kwanan nan ta ya shafi wato wasu ofisoshi na EU, wato ƙungiyar ƙasashen yamma, wanda yake kuma a Article 5 na NATO ya ce idan aka kai attack ma ƙasa ɗaya, an kai ma dukkan ƙasashe. Sannan kuma tunda ita wannan ofis ɗin ofishin jakada ne, kuma shi ofishin jakada yana representing ƙasa ne, ƙasar da wannan ƙasar da take cikin ƙasar Ukraine, ƙasashen suke cikin ƙasar Ukraine, kuma yawancin su suna NATO. Me yake nufi kenan da wannan attack ɗin? Sannan tambaya ta uku ita ce, ƙasar Iran ta yi meeting da EU, wato ƙasashe guda uku na EU, UK, France da Germany, kuma ba a cin matsaya ba, inda ita Germany, inda Iran ta ce za ta ci gaba da bunƙasa abin da nuclear ɗinta, inda ita kuma EU suka ce za su ɗau mataki. Tambaya ta huɗu ita ce, me ya faru a ƙasar Australia a inda aka umarci jakadan Iran ya fice daga ƙasar Australia, aka mai wa'adin fita daga ƙasar Australia? So bari mu fara da tambaya ta farko a gurguje. Tambaya ta farko ita ce, abin da ya faru a kusan ita ƙasar ita su Huti Yemen, 'yan Huti sun kai wa Israel attack da cluster bomb, a inda ita Israel ta ikirarin an kai mata attack da cluster bomb, wanda yake su Huti ba su taɓa kai ma Israel attack da irin wannan bomb ɗin ba. Suna mamaki inda suka samu wannan bomb ɗin, kuma ya musu ta'adi a Tel Aviv, a inda suka mai da martani a kan wasu sansanoni kusa da fadan wato shugaban ɓangaren Huti. Kuma san Huti gwamnati biyu ne a ƙasar Yemen: akwai ɓangaren Huti, akwai ɓangaren Aden, wato ɓangaren ainihin su gwamnatin wanda Huti suka so su ƙwace gaba ɗaya gwamnati a hannunsu. To akwai kafar yaɗa labarai wanda ake cewa Jamhuriya Channel ta ɓangaren Aden, ta ɓangaren ɗayan gwamnatin da take Yemen, inda ta fito da rahotanni cewa wannan attack ɗin da Israel ta kai na kwanan nan daga jiya zuwa yau a kusa da fadan shugaban Huti, ɓangaren gwamnatin Huti, ya samu ya kashe wato Prime Minister Huti, wato Ahmad Al-Harawi, da kuma shi ministan tsaro Muhammad Al-Atifi. Wannan jarida kenan, ko kuma kafa yada labarai na Jamhuriya na ɓangaren wato ɗayan gwamnatin na Yemen, su suka fito da wannan rahoto. Abin da ya faru kenan. Duk da ita ɓangaren Huti ba su fito sun yi bayani ba. Wannan attack ɗin ya faru ne daidai lokacin da su shi prime minister ɗin Arhawi, wato Ahmad Arhawi, da kuma ministan tsaro na ɓangaren Huti, gwamnatin Huti, wato Muhammad Al-Atifi, da sauran jigajigai na Huti sun taru za su saurari shugabansu, wato Abdulmalik Badar Al-Huti, inda zai jawabi a daidai wani lokaci, zai jawabi ta talabijin, za kuma za su ta conference kenan, za su meeting, a inda aka kawo wannan, Israel ta kawo wannan attack a dan kusa a nan fadan shugaban, wato abin na inda abin da ya faru kenan. To a wannan kafa yada labarai ita ta rahoto wannan. To sannan ɓangaren wato attack ɗin da Rasha ta kai wato Ukraine, ta kai ta ya shafi wato EU offices a nan Ukraine ɗin, a inda tuni wato kakakin EU wato ta fito ta yi Allah da wannan attack ɗin da Rasha ta kai. Sannan kuma ta ce ƙungiyar yamma, ƙasashen yamma za su ɗau mataki akan Rasha saboda wannan attack ɗin da ta kai. Bai dace Iran, Rasha ta kai attack har ya shafi wannan ofisoshi na EU na wasu ƙasashe ba. Saboda haka za su kakaba mashi takunkumi mafi muni saboda wannan abu da yi. To wannan na san matambayin nan yayi tambaya ne saboda Article 5 wanda ce in ka kai attack wannan. To a wannan attack ɗin da ya Rasha ta kai, ba ta kai, ita Ukraine ba ta cikin NATO. Sannan kuma wato ta ita Rasha ta kai wa Ukraine attack ne wani wuri wanda ya shafi wannan ofisoshi. Wato manufan ba an kai ma wannan ofisoshin attack ba ne, a'a, wani wuri, wasu wurare Rasha ta kai wa attack kusa da wannan ofisoshin wanda ya shafe su, akan samu irin wannan matsala wanda ke a yaƙin Iran da Israel. Iran akwai attack da ta kai wanda ya shafi wasu ofisoshi na America, amma America bata mai da martani wasu sauransu. To wannan abu da ya faru kenan. Ita EU za ta ɗau matakin wato takunkumi ne, ba za ta afka da yaƙi ba ne da sauransu saboda Article 5. Tambaya ta uku Ita Iran an zauna da ita da wato EU E3, wato France, UK da Germany, a inda ba a cimma matsaya ba. A inda kun sani da a 2015 akwai yarjejeniya da aka yi na nukiliya, wanda ya ce za a October, wannan wata da za a shiga kenan, wannan yarjejeniyar zai kare. Idan kuma ba a samu cimma matsaya ba, za a kakaba wa Iran abin da ake cewa snapback. Snapback wani mechanism ne, wani abu ne wanda ita yi Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙirƙira. Idan aka baka wato da lokaci ka a cimma wani abu matsaya, aka kasa cimma matsaya, za a dawo a kakaba maka wannan takunkumai da aka fara. To, ita Iran ta tsaya ta ce za ta ci gaba da bunƙasa makaman nukiliya ɗinta, makamashin nukiliya, ba makami ba. Ita har yanzu Iran ta ce ba wai makamin nukiliya take bunƙasa ba, makamashi ne, saboda electricity, saboda medical isotopes, saboda engineering, saboda sauransu da wasu operation, dole sai da irin nuclear technology and the rest. So har yanzu tana na akan bakanta, ba ta bunƙasa makamin nukiliya, amma tana bunƙasa makamashi na nukiliya. To, abin da ya kamata mutane su fahimta kenan, ba a fahimtar wannan. Wannan abu da ya faru kenan, a inda already an yi meeting da su E3 ɗin nan da Marco Rubio, a inda suka ce su fa ga matsayarsu. America tana yanzu ana jira America ta yi kuma fitar da matsayarta, a inda ita America ta ce a bada lokaci, still za su engage. Already ita Iran ma ta bada umarni ko kuma ta bada dama su ƙungiyar makamashi na nukiliya su shigo su fara wannan checking inspection da suka ce za su fara yi. Ta buɗe ƙofa, ta ce su shigo, ita ba abin da take ta ɓoye. Sannan tambaya ta huɗu ita ce, me yasa ita gwamnatin Australia suka umarci shi ambasadan Iran ya fice? So abin da ya faru, akwai wasu attack da aka riga kaiwa wajen ibada na wato ƙasar Israel a Australia, a Melbourne, wani babban birni na ƙasar Australia. A wannan attack ɗin aka yi ba wai yanzu ba ne, a wasu tun watan Disamba wanda ta gabata da sauransu. An kai attack, an ƙona wasu wurare, a inda ita Australia ta yi bincike, ta riƙa bincike har da ta zo kwanan nan ta fahimci cewa akwai kuɗi da ƙasar Iran. A report ɗin da Australia suka fito da shi, shi Anthony Albanese, shi shugaban ƙasar Australia, shi fito ya wannan jawabin, a inda ya ce sun tracing Iran ta turo kuɗi ma waɗannan mutane da aka kama wanda suka je suka ɗau wannan hukunci na wato bombing ko kuma ƙona wuraren ibada na Israel, shi sa suka umarce shi fita. So wannan abu da ya faru kenan, a suka umarce. Sannan a ƙarin bayani akan attack ɗin da ita Rasha ta kai Ukraine. A kun san ita Ukraine ita ta kai ma Rasha wani attack, ƙazamin attack, wanda attack ɗin har ya shafi wurare, kusan wurare, ya so ya taɓa wurare na nukiliya na ƙasar Rasha, wanda yake nan da nan ma hukumar makamashi ta tura a je a duba ko an fara samun guba ya fara fitowa, a inda aka detecting guba kaɗan, amma is localized guba. Abinda ake gudu kenan wajen irin wani yaƙi, shi yasa ana yaƙi ba a kai attack wajen makamin nukiliya ɗin ƙasa. Idan ƙasa da ƙasa, idan kamar yanzu yaƙin da aka yi da Pakistan da India, sun fara kai wa juna attack ɓangaren makamin nukiliya ɗin su, shi yasa nan da nan ƙasashen duniya suka shiga suka raba. To, wannan illar makamin nukiliya kenan wanda ake ta faɗa, wanda shi yasa ma ba a so a yi shi. To, shine ita Rasha ta fusata, garin mai da martani sai ta kai attack, ƙazamin attack, har ya shafi wannan ofisoshi na EU, wanda ke tuni su EU sun ce za su kakaba mata takunkumi da sauransu. To, wannan abubuwa a gurguje, wannan abubuwa da suka faru kenan. Sannan kuma ita na ƙasar Yemen, ɓangaren Yemen, wato wannan jarida ne da ake cewa Jamhuriya ta fito da rahoto. Wannan ɗayan gwamnati, gwamnati biyu ne a Yemen, kun sani. So ɗayan gwamnati ne ta fito ta ce akwai tabbacin an kashe prime minister na Yemen da wato Ahmad Al-Harawi, da kuma wato minister of defense ɗin ƙasar a ɓangaren Houthi, Ahmad Al-Atifi. To, abubuwa da suka faru kenan a taƙaice kenan, a masha Allah.